Assalamu alaikum masu kallo da sauraron mu, kuna tare da Musa Abdullahi Mai Sana'a. Ina wa masoyana na faɗin duk duniyan nan fatan alkhairi a kodayaushe masu kallon fina-finanmu, musamman Kunnen Ƙashi da Malamin Mata. Saboda haka kuma ga wani sabo da zai zuwa muku mai suna Ke Magajiya Ya Ne, wanda za mu rinka ɗora muku shi duk ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare a Mai Sana'a Backup. Sannan kuma za ku rinka kallonsa a Mai Sana'a Kano TV. Bayan haka kuma 'yan downloading masu tura mana fina-finai a cikin kwamfutarsu suna siyarwa, musamman masu tuttura mutane. Ba mu hana ku ba, domin me? Mu gudu tare mu tsira tare. In har kun yadda ku abokanan sana'ar mu ne, kuma kun yadda da wannan sana'a ce, kar mu je mu tarar da kwamfutar ka kana tura mana fina-finai, musamman Kunnen Ƙashi season 4, ga kuma Malamin Mata season 3, ga kuma Ke Magajiya Ya Ne, wanda za mu rinka ɗora muku shi kuma ranar Laraba da misalin ƙarfe 9 na dare. Ku tabbatar kowanne a cikin kwamfutarsa ya mallaki wannan fasta. Kada mutum ya je ya rinka tura mana fina-finanmu ba tare da wannan fastoci ba. Muna sanar muku ne domin me? Mu fita haƙƙinku. Kar ku ga ba a kyauta muku ba. Mun gode sosai.
Kamar yadda ciyaman ya yi bayani, wannan gargaɗi ne daga masu sana'ar downloading, wayanda suke sawa a kwamfuta suke turawa ake ba su kuɗi. To muna gargaɗin ku, kuma ku siya ku ba mu kuɗi, saboda sai kun siya shine gobe za mu samu mu yi wani. Kuma muna da matsala da mutane na wajen Kano, inda ba Kano ba kenan, sauran jihohi. Wasu jihohin da yawa ba sa siyan kayanmu. To gargaɗin da muke muku shine ku daure ku sayi wa'innan fastocin saboda mu zauna lafiya ba tare da sai an zo an kama wani ba. Akwai wurare da yawa na jihohin Najeriya da muke da wakilai, misali wakilai wayanda muke kasuwanci da su, suka san mu, suke siyan kayanmu. To ku tuntuɓe su don ku samu wayannan fastoci a gurinsu. Ke Magajiya Ya Ne, Kunnen Ƙashi season 4, Malamin Mata season 3. Ku daure ku siya don a zauna lafiya. A bi doka a zauna lafiya. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira.
Sannan bayan haka masoyanmu, ina muku fatan alkhairi kuma ina ganin saƙonninku. Na gode sosai. Kuma sannan in kuna son fina-finanmu su rinka zuwan muku a wayoyinku, musamman wanda yake kalla a YouTube, sai ku danna mana ƙararrawa, sannan kuma ku yi mana liking. Duk kuma wani saƙonni idan kuka yi yana zuwan mana. Mun gode, mun gode.
Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata. Malamin mata kenan, malamin mata. Malamin mata ku gane shi. Malamin mata mu ƙaurace shi. Malamin mata yana da illa kenan, zuwanmu baya da amfani. Jama'a mu koma ga Allah Rabba. ‘Yan zubu za su nisanta mu ga Allah, ‘yan uwa mu ji tsoron Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ai ina ciki ina lazumi na ji ana tarabka sallama.
Wallahi ba. Ai ni ne.
Ashe kai ne.
Wallahi ni ne. Wato na zo gida ne sai aka ce ai ka zo kana nema na.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne na biyo sau.
To.
In ji ko lafiya?
Wannan gaskiya ne. A magana ce guda ɗaya ba ta kai biyu ba.
Na'am.
Kayan amaryan malam da aka ɗiba, to an haɗa da na malam. To don kada a kasa gano tufkar yadda take, na ga ya kamata in zo in same ka domin a yi magana ta manya.
Allah sarki. Ai wannan mai sauƙi ne.
Yawwa.
Eh, ai tun da yake kayansa ina za a haɗa da kayansa? Ai wannan bai yiwu ba.
To ai ko an haɗa.
To insha Allah zan koma gida in bincika. In ga inda yadda aka ɗebo kayan nan aka haɗu har da kayansa.
To kwa za ka samu.
Insha Allah wannan ba wata matsala.
To ya kamata dai.
To.
Domin ka abu ya zama an abun nan kuma a zo a ci gaba da wata tattaunawa, tunda dai an rabu to shi kenan an rabu.
To kar ka samu damuwa.
Yawwa.
Ai mai sauƙi ne.
Yawwa.
Amma shi ne zo.
To masha Allah. Ka san tunda abin an riga an yi an gama, to ya kamata dai a wuce gurin.
To gaskiya ne.
Eh.
To madalla.
To Allah ya tsare.
Barka lafiya.
To na gode.
Madalla.
Aha.
Yawwa.
Dama abin da yasa na ce mu keɓe nan, bai kamata ina bin ka hanya muna maganganu ba. Nan ya ɗan fi alamar irin ba wani wanda zai gani. Eh, to barista, ita wannan court order ɗin da ka karɓo min, wata kariya za ta bani?
To, ita court order wacce na karɓo.
To.
Kariya ce daga dukkan wani wanda yake nufin yi maka wata makarkashiya domin ya kama.
Yakwa.
Yanzu kana da 'yanci.
Yawwa.
Ka je ka samu waje ka ci gaba da harkokin.
Haka ne.
Babu wani abu.
Haka ne.
Kar ka ji komai.
Ai barista, bari in gaya ma wani abu, mutane ne ba su san me shari'a ba. Shi yasa kaga wani an ci mar mutunci baya neman haƙƙi. Ai ita hukuma zaman da take kenan, zaman haƙƙi. Ita ba ruwanta da kai mai kuɗi ne, ba ruwanta da kai talaka ne, ba ruwanta da kai waye. Kawai ita shari'a ka zo mata da kana da gaskiya sai ka ga galihu. Amma in dai zaka je wa shari'a baka da gaskiya, wallahi zaka sha wahala. Eh, ai na gode barista sosai wallahi.
Ita shari'a sabanin hankali.
Habba malam.
Sabanin hankali.
To yanzu barista, a ce an kama ni, ai makiya ma sai su min dariya barista. Ina da makiya wallahi, zama suke a nan zuran su zauna ba su da wani aiki sai zaman tattaunawa a kaina. Na samu na rasa, wane ne bala'i, kuma wallahi duk su suke ta ganin bala'i. To mutane ne ba za su tafi su yi wata sana'a ba, sun makale sana'a guda ɗaya. Ai ita rayuwa zuwa za ka kaiwa harka kishiya. To tunda za ku yi ta zama ku zaman munafurci a waje guri ɗaya, dole ku yi ta ganin hankalin ku iya tunanin wani. Ba su da wani aiki sai zaman munafurci na azuran, wallahi tallahi.
Haka za su yi su gama.
To ni ba ma zuwa nake ba, in ba wani abu ne ya kai ni ba, wallahi ba zuwa nake ba barista. To haka kawai zan je mu ta tattauna abu ɗaya, jiya mun yi wannan magana iri ɗaya, gobe an yi, kullum tattauna magana fa ɗaya ake, kuma ai ta tattauna wai meye mafita. Mafita tana gunka, zuciyarka ba ta da kyau, ina zaka samu mafita? Eh.
Tabbas babu.
To ai Allah baya karɓar aiki sai tsarkakakke, ko kuwa barista? Zuciyarka tana da naƙasu, to ya za a yi rayuwarka ta tafi kwa daidai? Kullum ba ku da wani aiki sai zaman munafurci a guri ɗaya. Mai indomin nan fa, Sulemani mai indomi, yana nan ya bar gurin wallahi, tarauni ikoma saboda bala'in cin bashin su. Kaga mutum wai darakta idarakta ya je ya laɓe ya ci indomi bashi. Kaga wai mutum wai wannan wai artist ne fa, amma ya je ya ci musu bashi dan bala'i da masifa, saboda mai zuciyar ba kyau, ya ƙi ya tafi nema. Kullun jira kake wai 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 wane ya samu, wane ya rasa. Wannan wani irin bala'i ne? Wannan wace irin masifa ce? Wani irin abu ne haka?
Ai shi yanzu shi kenan. Ka samu cikakken 'yanci.
Na gode.
Ba wani wanda zai sake latsa ka.
Na gode barista. Na gode. Zan iya zuwa yanzu har ko ina?
Inda ba za ka shiga ba, ko ina.
Ta.
Kana da 'yanci.
Na gode barista.
Yawwa, ba ka da
Eh, ka ci nawa kake bi na?
A wannan malam ai.
In Allah ya yarda barista, akwai shirin da nake ma. Albarkacin Annabi da Alkur'ani ba za mu wulaƙanta ba in Allah ya yarda. Insha Allah barista.
To mahaifiyata barista, wallahi lafiya kalau muka rabu da ita.
Alhamdulillah.
Kullum so take ta ga Allah ya mun. Mahaifina kullum addu'arsa sai ya ce Allah ya baku masu yi muku, wallahi tallahi haka muka yi zama da su.
Alhamdulillah. Haka ake so a yi.
To ya za
Duk yadda za ka yi a duniya, wallahi sai ka tsallake.
Haba barista, an saka ni a gaba, wallahi jiki na haɗimi ike barista. Na gode.
Yanzu shikenan.
Na gode barista, Allah ba mu alheri, Allah ya saka da alheri. Na gode barista.
Shikenan mu.
Mutane ku zo, ba ku da wani aiki sai so kuke sai masifa ta same mu. In Allah ya yarda, in Allah ya yarda, albarkacin Annabi da Alkur'ani, insha Allah sai mun kare lafiya. Duk shirye-shiryen ku da shirin da kuke, wallahi akan ku zai kare in Allah ya yarda. Me nemo wa wani masifa a kansa za ta kare. Ƴaƴan tarbatsula, ƴaƴan tashi gatsiya, ƴaƴan daga tallan gora, ƴaƴan abun kwari. Astagfirullah. Haka za ku kare. Muna nan lafiya kalau, wallahi tallahi, wallahi tallahi, wallahi tallahi, lafiya kalau. Za ga mu a ƙyale, za ga mu a ƙyale, lafiya kalau, za ga mu a ƙyale.
Allah sarki malam. Na je na sha in je wajen sai in ga guri a rufe malam. Na ce lafiya malam, na ce kai bari dai in sa a nemo min malam lafiya, in ji ko lafiya dai.
To Hajiya, ba za a ce ba lafiya ba. Amma akwai al'amura da kika san su dai duka dai na rayuwar da muke tafiya a halin yanzu. Gwano gwano baya jin warin jikinsa hajiya, amma ya iya ya ji warin jikin wani.
Gaskiya ne.
Kuma abubuwa ne muke yin sa na al'umma na taimako, amma wani baya so.
Gaskiya ne.
Ina da makiya hajiya, makiya sun sa ni a gaba. Kuma dama wannan guri da kike gani haya nake yi.
Oh, haya kake malam?
Ai ba nawa bane. Kuma da suka zo suka ce a ba su gurin su, na ce to shikenan ba komai, umma ta gaida Asha. To shi yasa sai aka kulle gurin, kuma da 'yan abubuwa dai matsalolin rayuwa. Amma yanzu duk mutumin da yake da buƙatar taimako, tunda ina da kwastomomi wanda suka sanni na san su tuntuni, nake musu taimako. Na kan bi mutum har gidansa in je in kai masa taimako, ko kuma mutum in yana da buƙata addu'a to sai yi min waya, ko kuma a dai a yi mutum ya gaya min halin da yake ciki, kuma mu iya bakin ƙoƙarinmu.
Allah sarki malam. Wa'annan matsaloli suna faruwa tun yaushe? Da ka gaya min ai da yanzu an wuce wajen.
To.
Haba malam.
Hajiya, mutum yawo zai ta yi ya riƙa faɗar cikinsa yana cewa kaza kaza.
Gaskiya ne malam, ban san da wannan abu ba wallahi. Yanda kake taimaka ma jama'a, ai kai ma kamata yayi a taimaka.
To ya za ka yi?
Ina da wani guri. Za ka je ka gan shi ka duba, in dai har ya maka kawai ka koma can ka ci gaba da harkokin.
A ya haka hajiya?
Za a yi mana malam. Haba malam, wannan ai ba komai.
Kina gani ba wata damuwa?
Ai malam, ba komai. Ba wata damuwa malam, ka kwantar da hankalinka, guri na ne, ka je ka duba, in ya maka kawai ka ci gaba da harkokinka. Ba wanda zai ƙara takura maka da.
To kuma kina ganin hajiya nan unguwar taku babu annamimai?
Kai. Malam, ba annabi mai. In ma akwai, ina ruwanka da su? Ba abin da ya dame ka da su.
To shikenan ba komai.
Iyaka dai ina wuri na ne kuma na baka.
Haka ne.
Waye isa ya takura ma? Ba wanda ya isa ya takura ma. Kuma ba wanda ya isa ya ce tashi ka bar unguwar.
To shikenan hajiya.
Gidana ne.
Na gode hajiya, Allah ya
Duk wanda ya ce wa unguwar ya bani kuɗi ya sai gida sai ya ka wannan.
Wallahi haka.
Ka kwantar da hankalinka malam, ba komai, ka zauna wanka za ka zauna in Allah ya yarda. Sa ido menene duk ba komai, ba wanda zai sama ido, ba wanda zai takura ma malam.
Na gode.
Kwantar da hankalinka, in Allah ya yarda wannan matsalar ta zo ƙarshe malam.
Na gode hajiya, Allah ya saka da alkhairi.
Dai kawai ka je ka duba, in dai har ka ga ya maka, alhamdulillah.
Kakki damu. Na gode hajiya.
Ba damuwa.
Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya Allah, malam, ai ba komai.
Na gode hajiya. Allah ya saka da alkhairi.
Amin ya To, na Ba damuwa.
Na gode sosai. Allah ya saka da alkhairi. Na gode sosai hajiya.
To, a gaida.
Madalla. Yaya, ina sauraron ka, kaji yadda lamarin yake.
Malam, duk a cikin wannan abun ba kai kafi kowa tafka kuskure. Ta yaya za a yi kana da ‘yan uwa da komai a yi aurenka ba mu sani ba, sai yanzu da ta ɓaci za ka zo ka ce wai an haɗa da kayanka in je in karɓo ma kayanka?
To, yaya, abin da nake so ka fahimta tun farko sanda za a yi wannan lamari, ba wai na ƙi ku ba ne ko ba na ganin darajar ku ko muhimmancin ƴan uwana, ba fa wannan ba ne ba fa. Ca suka yi min a ja baki a yi shiru, komai ya riga sun haɗa komai za a yi min.
Ni kuma san zuciya da kwaɗayi da san abin duniya shine santsi ikwashe ni na tafi na je na faɗa a cikin taɓo damo damo. Amma yaya, abin da nake so da kai, dan Allah, da kafin dai ta faru ne yaya, amma tun da ta riga ta faru yaya, sai a saka haƙuri a tsakiya. Iye?
To, babu matsala. Kamar yadda ka nemi in je, zan je, amma dai a kiyaye gaba.
Maganar yaya a kiyayi gaba, to yaushe da tafi aka yi fa ba mumini fa baya zura fa hannunsa a cikin rami sau uku fa mumini. Yaushe yaya, ai ni ma na ga rayuwa yanzu yaya.
Malam.
Yaya.
Ka san me nake so da kai?
Sai ka faɗa.
Ita duniya binta ake a hankali, kamar yadda damo yake tafiya da wahainiya.
To yaya, yanzu abin da za mu yi da kai, ka tafi ka gaya musu lallai ilalla su kawo min kayana. Amma fa wallahi idan ba a kawo min kayana ba yaya, kai ka riga ka sani wallahi ba ni da haƙuri. Wallahi ba ni da haƙuri yaya, kai ka sani. Duk gidanmu ai ko ba kun fi kowa sani na ba ne yaya.
Allah ya kyauta.
Daga kai ba sai ni ba ne ne.
Allah ya kyauta. Zan je.
Na gode yaya, duk abin da yake akwai zan zo in ji dan Allah yaya. In ma kuma aika min, in ma aike za ka yo min, in an baka kayan ni ka yo min aiken. Na gode yaya.
Zan ma kira ka hannun.
A cikin ma kayan idan aka karɓo kayan zan baka kala biyu yaya. Kakka damu.
Allah ya sa albarka.
Na gode yaya.
Wannan wani irin lamari ne? A ce har a yi aure, a yi a gama ba mu sani ba. Wani irin rayuwa ce? Allah ya kyauta.
Salamu alaikum.
Amin. To, a tun da ka ce ka bincika, ka bincika, ka je, ka bincika ba ka ga kayan malam ba. To ba za mu yi gaggawar yanke hukunci ba. Sai mu zo ga yarinya ga malam, ga wanda suka ɗebi kaya. To a nan sai mu san a ina matsalar take.
To malam ya. Ai ni abin da ya ban mamaki, da kaina fa na shiga ɗakin nan na duba kayan nan da idan nan na ƙuruƙu, amma ban ga kayan malam ba ko ɗaya. Shi ne abin da ke ɗaure maka.
Abin da nake so da kai, mata shi'umai ne, idan suka so shi'umanci sai su canja wa kayan malam ɗin guri, amma abu mafi sauƙi mu zo ga malam ga yarinyar ga wanda suka ɗebi kayan, sai a tantance a tabbatar da mai gaskiya.
To wannan ba matsala. Ina sauraron na ku, ba wata matsala.
Yawwa, kaga kai wakili ne ba kai laifi ba, ni ma wakili ne ban yi laifi ba. Ina ganin wannan ita ce mafita.
Shikenan. Wannan ba komai.
Yawwa, ina ganin hakan zai fi ko?
Ina nan ina sauraron ku.
To babu matsala.
Madalla.
Kaga kai ka fita ni na fita tunda dukkan wakilai ne.
Na sani, na sani.
Yawwa, to Allah ya tsare.
Madalla.
Allah ya tsare.
Sai na ji ku.
To ba matsala.
Yawwa,
Madalla. Kai.
Ka juyo ka kalle ni.
Kai shashasha ne kai, baka da ilimi ne ko ma manya unguwar ku ne, ko sallama ba za kai ba?
Daga dukkan alamu duk inda ka fito kai ba ɗa ba ne kai wallahi.
Ayyo, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, baka ko sallama ba.
Eh.
To Allah shirye ka.
Saboda ba ka da mutunci, baka gaji arziki ba, wakilci fa kai min na aure. Kuma idan kai har kana da mutunci, tunda magana ce ta aure, kai baka neman lada ne?
Eh, ai ba ku gaji arzikin ba, yasa ka zo ka ce ka ɗauken haya. Ai da ka gaji arzikin, ai da ka bani kuɗi na.
Kuma da muka yi magana zan baka kuɗi, na baka da yawa in baka 20,000 ko 10,000 misali kenan. To bayan haka kuma da aka zo na gaulu ɗifi ya zo min, na ce in ta kama ko nawa ne zan ɗauka in baka, daga ₦1 zuwa 700,000 har miliyan 1. Inda kai ɗan halal ne ɗan mutunci, kaga wannan abu bai samu ba, ai na yi niyyar yi maka abin alheri. Tunda kai butuli ne kai.
Shi yasa ni na ga a layin ku an rubuta mutuncin kenan. Ka saboda ka zo ka ban kuɗi na ko?
Da Allah ina so in tambaye ka daga dukkan alamu dan Allah, amma kai a hannun kanwarka ka tashi ko?
Ina jin ka. A kai kuma hannun kaka girma kenan.
Saboda baka da mutunci, baka da
Na san fa kakar ka fa.
Zuwaira ta Rimin Gado, na san ta ba.
To ni kuma har
Na san ta ba ƙaramin sani ba.
To me To me tai?
Wallahi. Ka bi na hankali.
Ai sai ka faɗi me akai.
A'a, ai wannan tone tone in na tona ni ba muta daidai ba, tunda ni da kai muke rigima.
Dan Allah. Ina da magana.
Allah na ga maka ka dinga bi na hankali.
Ina da magana da kai.
Wallahi tallahi ina jinka.
Dan Allah dan Annabi, in dai har da wani abu baya na ba ta da kyau. In dai ka rufa min asiri, Allah ya tona maka asiri, faɗi mana.
Ai dama naka tonanne ne ai.
Sha sha sha.
Shashashu dai.
Wanda baka san mutunci
Kai in ka san mutuncin a rubuta a ƙofar gidanku mana.
Asarar.
Asararru dai.
Kana so ka bawa ƴaƴan
Kai akwai asararre ma irin kama da kake bin masu goge ka dawo malantaka kuma ta banza dobi.
Ai shi yasa ni kuma na ga mahaifinka a gaban mai garaya ya faɗi ya mutu.
Ya kware ya mutu a gaban mai garaya da a ce wai ya zo gindin mahauta ana cutarsa. Sha sha sha, ka tafi gaban guri, kar ka ƙara zuwa gun da nake nan.
Sake nuna ni.
An nuna ka. An nuna ka.
Kamare ni. Kamare ni.
Wallahi Zan ma haɓo ba.
Kamare ni. Kamare ni.
Wallahi zan ma haɓo ba.
Saboda kai baka da mutunci.
Zan ma haɓo ba.
Asararre wanda baka gaji arziki ba. Biredin ma kalle ne. Ko da yake mai zan yi ma da biredin ka.
Ka ɗauka mana dama tun da yunwa ka zo da ita.
Kai barin gaya maka, ka kalle ni da kyau ka gani. Ko yau giwa ta faɗi ta mutu ta fi ƙarfin kiyashi ijagawar ta, shashashan banza.
Wallahi Allah zan gaya maka yanzu In naman ka aka gasa to naka duk rabin ruwa ne.
Shashashan wofi. Shashashan banza. Wanda baka san mutunci ba, baka san arziki ba.
Ai. Eh, kai da kai
Shi yasa a haka zaka kare a nan gurin.
Ya Ka kare haya hakan sha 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 bugi bagiro.
Zaman caca da karta.
Wallahi irin ku dama ku yi ilimin da za ku je tasha ma ku koyi zama da jama'a, ba wai ku dinga cutar mutane ba. Wai kai malami sha sha shan banza ya
Barin gaya maka, ƙarshen ka wannan transformer ce.
Eh.
Ƙarshen ka transformer nan ce.
Kai kuma ƙarshen kai wutsiyar jirgin kar. Sha sha sha. Je ka.
Ai ƙarshen ka ina ganin tifa ce, in ta ɗebo yashi za ku yi aron gama.
Je ka.
Ƙarshen ka sai tifa ta ɗebo yashi ko dutse ku yi aron gama kai da ita.
To yanzu ku da ba kwa son ma mutuwa ma ba kwa son sayan makara ba ku kai sadaka masallaci. Sha sha shan banza ya yayin wofi. Kana ganin zai almaji kai wallahi kwaro wani almajirin ma da kai. Ya yayin banza ya yayin wofi. Ni ma tashi zan tafi.
Yaya, ka zo? To yaya, in ban da abinka da ka shiga cikin mun yi magana mana ko kuwa? To.
Kamar yadda ka naɗa ni wakilci, na je na samu wakilan yarinyar nan, sun ce su ba su ga kaya ba, saboda haka ba su haɗa da kayan ka. Ya ne kake wata jijjiga sama za ka tashi?
Ai yaya, wata magana nake ji kana faɗar ta marar daɗi, wanda ba daɗi take min ba. Kuma ina ganin cewa a matsayinka na ɗan uwana na wakilta ka ka je ka karɓan min hakina, kuma ka je ka same su ka ce ba a ga kaya ba kenan. To me kenan suke nufi, sun cinye min kayan kenan? Aure ne ba na yi ba zan yi ba kuma.
Kwantar da hankalinka.
Wallahi yaya, ba zan taɓa kwantar da hankalina ba, wallahi ta da hankalina zan yi.
To bari ka ji abin da na gaya ma wakilin yarinyar nan, a kirawo yarinyar nan, a kirawo 'yan uwanta, ga ka gani mu zauna a tantance gari da tsaba.
Wai kamar yaya, da ni za a zauna da ita? Ai zama ya riga ya ƙare. Ni ba alhairi ba ce a wajena, ba ƙaunarta nake ba, ba ƙaunar danginta nake ba. Musiba ce wannan yarinya. Wallahi yaya, don kai baka san komai ba ne dangane da auren, kai kanka ba za ka so ka ƙara haɗa ido da ita ba. In dai ba za ka zama mun wakili ɗan uwana ba wanda zai zo i kare ni, i kare min bayana. Yau naka bai kare ma baya ba, waye zai kare ma baya?
To wai shin da ka tashi yin auren nan ka sanar da mu? Sai fa da ta ɓaci ka zo kake cewa a bi maka kadin kayanka. In ba dan dangantaka ta 'yan uwantaka ba, ya za ka shiga abin da ba ruwanka?
To yaya, in ban gaya maka ba menene? Ni fa ɗan uwanka ne. In ban gaya maka ba babu komai ai, tunda ba abun kunya na aikata ba.
To tunda haka ne, wannan matakin da na gaya maka mun tsaya, shi ya kamata mu tsaya mu zauna da ni da kai da yarinyar da 'yan uwanta domin a bambance, a tabbatar da cewa ga mai gaskiya ga mara gaskiya.
Wallahi yaya, sai dai kai ku je.
Ku je ku, na rantse da kabarin mun tari mahaifinmu ba zan je ba. Na rantse da kabarin mun tari mahaifina ba zan je ba, na gaya maka. Allah, sai dai kai ka je.
To shikenan. Tunda abin da ka zaɓa kenan, ka je ka yi, amma dai ka san matakin farko na shari'a shine sulhu. Amma zancen ka ce wai in ka je za ka sauke wa wani kafaɗa.
Kwarai da gaske ne, in ƙara maimaita maka ma yanzu in baka sani ba. Ai da kake magana sulhu ko shi kake magana ayi. A je gun hukuma. Ai sai ka yi lahani, gara duk abin da zai biyo baya ya biyo baya. Muna zuwa zaunar da mu za a riƙa nasi abin nan, kaji ana statement, kaji ana menene, a ɗauko takarda can, a ɗauko jan biro, a ɗauko baki, a rata can, a rata nan, daga ƙarshe kuma wani ya ce kuɗin takalmi. Na san komai. Eh, na jin ka.
A dai taƙaice.
Ta.
Magana ta gaskiya, ni dai wannan zaman da na ce a yi, ni a wajena na mai hankali shine ya fi.
Kai wallahi yaya sai na sauke wa wani kafaɗa. Idan ba sai na samu adda, na samu wajen usainin nan kafaɗar mutum na sauke ta yaya. Allah.
To shikenan. Tunda mu daman ba mu san farko ba.
Eh.
Ƙarshe ka zo ka saka a ciki.
Ta. To yaya.
Saboda haka ka je ka yi duk abin da za
Wallahi ko zan yi. Zan yi kuwa. Allah yaya zan yi na ce.
Ka je ka yi.
To zan yi. Wallahi ba zai yiwu ba. Wallahi ba zai yiwu ba. Sai na yi sauke wa wani kafaɗa. Wallahi tallahi. Wallahi ba zai yiwu ba.
Gani malam.
Abin da ya sa na ce ka zo.
To.
Ka buɗe kunnenka ka ji me zan gaya maka.
Ina sauraron ka malam.
Gida biyu maganin gobara.
Gaskiya ne.
Salo ya riga ya canja yanzu. Za mu fara yawo gari-gari ko kuma har cikin gari, duk inda ta kwana sha ne za mu yi wannan aiki da kai. In kuma kana ganin ka gaji ka gaya min.
Malam na gaji, ai abin nema ne ya samu. Kaga za mu dinga samun rogo, gyaɗa da tsire da sufuran nan. Ai alhamdulillah.
Saboda baka da hankali kai kawai rayuwarka gyaɗa da tsire ce rayuwarka, baka da wani abu na rayuwa, kawai in an samu a cinye.
To ai wai a tuna da.
Har ka fito min da yunwarka a fili.
To wai ai a tuna da.
To ka bar shi ba kai za a tafi.
A tuba nake yallaɓai, tuba ne au akara makallahu. Ko da ke duk ai ɗaya duk ɗaya.
Ka shirya mana kayayyakin mu.
To.
Ka tattara su waje ɗaya, duk abin da ka san muna yin hikimomin mu da su.
An gama.
A tattara su a sa mana su a buhu, saboda me in mun je za a harhaɗa kayan abubuwa inda za mu ci gaba da daga inda muka tsaya za mu ɗora.
An gama.
Ka ji abin da na gaya ma.
Sosai kuwa an gama.
Kuma duk wanda ya zo nema naka ce bana nan.
To an gama.
Yawwa.
Lalle abun nema ya samu. Saboda ko ni ne a sararre nan ni fa wance in ma ya manta uwar ya bata manya, aka ci tsire, aka ci nama, aka ci rago, aka zo aka dinga cin kaji. Ai ni ma yanzu zan ci a kasuwar da an tattara, idan ba kuɗi a hannuna suke ba, wallahi zan dinga ɗiba na ci rogo, na ci tsiran, na sha fura. Ai ni ma yanzu sai na canja. Allah ya ba mu sa kai, na ji daɗi wallahi malam.
Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙi na. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Mai dai shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa, mai haka na duka mai haka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you'll get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini, ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajen ki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abdul Tinkin, ni ne Abdul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin karan kai.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘'Ya'yan baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanan mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Yau na tsinci kaina a cikin wani hali da ban taɓa tunanin zan tsinci kaina ba a rayuwa.
Allah ya baka lafiya. Baba, tun da muka ji baka da lafiya duka hankalin mu a tashi yake. Dan Allah baba ka tashi, saboda ba mu da wani gata a duniya da ya wuce kai.
‘Ya'yan baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan baba. ‘Ya'yan baba.